Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 69 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Yadda Abba da Sauda suka kwana da damuwa, haka ita ma Momi ta kwana da damuwa. Ta san Abban yana son ta kuma ta yarda yana son ya kare mutuncinta. Amma dan me zai zo ya ce ta janye kara bayan wannan kasafin da aka yi mata? Dan me zai ce ta janye? Tana ji tana gani ana nuna ta unguwa, gaskiya ba za ta iya janyewa ba. Ko sulhu za a yi sai dai a yi shi a kotu, mutane su shaida, alƙali ma ya shaida. Babu wanda ta gaya wannan zance a yan uwanta sai yaya Shafa. Goyon bayan da yaya Shafan ta nuna mata shi yana ta gaya wa sauran. Tana tunanin ma ba sai ta daga musu hankali ba, musamman yayan Munzali wanda yana Saudiya ma dan ya je aikin hajji. Yaranta kuwa duk su ma suna bayanta saboda su ma suna kullace da wancan karan da aka yi mata kasafin tsafi. Dan Khalifa da Auta faɗa aka dinga yi da su a Islamiyya kan wannan zancen. Ta gyara kwanciyar ta, share hawayen da ta kasa hana shi fitowa ta yi. Ita ba ita ta ƙara aure ba, amma tun da yarinyar nan ta tare take janyo mata matsala. Gaskiya ba za ta janye ba, gara a yi ta ta ƙare. Hakan dai ta kwana da tunani kala-kala. Abin da dai ta sani gaskiya shine ba za ta iya janyewa ba. Ko babu komai idan aka je kotun shine zai sa alƙali da shari'a ta wanke ta. Tun da asuba da ta tashi bata koma ba saboda tana da sauran ayyuka na gyaran gidan da bata gama ba. Tana yi tana tunani, Allah ya sa dai a janye karar nan tunda dai Abba yayi mata alƙawarin za a janye. Babban abin da yake bata takaici shine yanda zancen ya fita. Ita ba ita ta yada zancen ba, amma kowa ya ki fahimtar ta. Ta tsine wa Balaraba ya fi sau iyaka saboda ta san wannan sharrin ta ne. Ba da ita take zance ba, amma tana nadewa. Lokacin da suke wayar da yayan Umma tana cikin damuwa sosai, shi yasa gabaki ɗaya mata manta da wata Balaraba. Ita dai tana sa'ar haɗuwa da yan gulma. Zulaiha ta gama nata, yanzu kuma ga na Balaraba. Sai da ta gama tsafta shirya abincin safe, bayan ta gama ajiye abincin akan tebul, ta dubi agogo ƙarfe 7:45 na safe. Lokacin yayi gudu, sai dai ta gode wa Allah yara ba su tashi ba. Ta koma kicin ta ɗauko wayarta, ta dawo ta zauna a falon, ta kira yayin Maryam wadda ta sanar da ita su ma ga sun kama hanyar Bauchi. Ta ba ta labarin da abin da ya faru, inda ita kuma ta ƙara jaddada mata ta ci gaba da lallabawa. Tana ajiye waya Abba ya fito daga ɗakin sa, bayan ta gaishe shi ya ƙarasa inda take zauna. Ya dube ta ya ce, "Kin sawa wayar layi ne ko kin samu kin yi swapping din ne?" Nan ta sun koyar da kai sannan ta bashi amsa, "A wani ne na saya, wancan kai ne zaka iya yi min swapping din." "Haka ne fa, to bari na fita yau ko a bar shi tunda kin samu wani ko?" "A gara dai a idan ka ga ko fayil ɗina na makaranta ma shine a kai, gara dai a dawo da shi." "To za a dawo da shi insha Allah." Gabanta sai faɗuwa yake yi kada ta taso da maganar iPhone ɗinta, sai wasu 'yan soshe-soshe take yi. Ya miƙe ya nufi ƙofa yana faɗin, "Bari na shiga cikin gidan, idan na dawo sai na ci abincin ko?" Ta ajiyar zuciya bayan ya fice ta miƙe ta shige ɗaki. Yana take sunna kai tana soshe-soshe, ya bashi dariya don bayan ya fita sai da ya murmushi. Ya san ta zata zai yi mata maganar wayarta ne, amma ba zai yi ba. Zai jira har sai ita da kanta ta kawo kanta da zancen. Ya dai yi alkawarin shi da kuɗinsa ba zai sake saya mata waya ba, ko me za ta yi sai dai idan ita za ta saya wa kanta ko kuma wani ya saya mata. Tun da gashi nan ya bata iPhone a lokacin da take da tsada, amma ta je ta sayar 90,000. Yaran ne su kaɗai a falon Momi suke hidimar suna cin abinci. Yana shiga bayan sun amsa sallamarsa suka gaishe shi, ya karasa ya zauna yana faɗin, "Ina Momi, ko bata tashi ba ne?" Khalifa ne ya bashi amsa, "Ta tashi, yanzu ma ta koma ɗaki." Ya tashi daga inda ya zauna ya wuce ɗakin nata. Tana zaune a kan dadduma, ta jere kwalaban turaren wuta da humra a gabanta, tana zuba waɗanda aka saya a leda. Bayan ta amsa sallama sai ya karasa ya zauna a gefen gadon. Ya ce, "A'a, bari na zauna na kwashi kamshi, ya na gana ta karkasawa a leda ne?" Ta ɗan yi murmushi a taƙaice, sai aka yi zan bayar a kai wasu ne. "Alhamdulillah, Allah ya ƙara kasuwa. Allah ya ƙara kasuwa Hajiya Rabi," ya faɗa yana janta da hira. Ta amsa ita ma tana murmushin, suka yi shiru na ɗan lokaci. Ya kula da ba ta cikin yanayin walwala, duk da ya san dalili kuma ya san tana jin haushinsa. Nan ya gyaran murya ya ce, "Rabi." Ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Ya shiru bai ce komai ba, ita kuma ta ci gaba da aikin da take yi. Ya ga dai tabbas ba za ta kula shi ba, don haka ya sake kiran sunanta.
Ta saki ledar hannunta bayan ta saka kwalbar turaren a ciki, ta dago ta dube shi. Ya kalle ta suka haɗa ido kamar wanda yake nazarin fuskar ta, sannan ya ce, dan Allah ki haƙuri ki fahimce ni, ba wai ina goyon bayan Sauda ba ne, saboda tabbas na san ta cutar da ke, wanda a cikin haka ni ma din ta cutar da ni. Idan kuka je kotun nan kin ga abun ba zai yi daɗi ba, kuma a ce yanzu ina nan matsala tsakanin mata na ta faru, amma sai sun je kotu. Ina ga tunda bare aka kashe ba zai fi kyautuwa ku yi sulhu nan. Duk da idan kin ce sai an je kotun fa ba wai zan hana ba ne. Wannan cutarwar da ta miki na san babban abu ne, kuma ni ma ya taba mutunci na. Allah ne kawai zai bi miki hakin, shi yasa ma nake haɗa ki da Allah. Ki yi haƙuri tunda kin ga ita din ma yanzu ta gane kuranta. Nan ta murmushi ta kalle suka sake haɗa ido, ta kawar da nata idan ta kalli gefe. Ka yi haƙuri ka fahimce ni, ba wai na ki jin maganar ka ba ne, amma idan mun yi sulhu a gida za a yi a gida ya za a yi waɗanda ta gaya wa zancen su sani su daina yaɗawa. Har yanzu fa maganar ake a unguwa, don ko jiya Islamiyya sai da wata taimon maganar. Ni kaina ban zata abin ya kai girma haka ba, amma ka san yanzu wasu zancen da suke shine wai kanjamau ne da ni, shi yasa kishiyata ta bar min gida kada na shafa mata. Ina fita ana nuna na, ana nuna yarana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, kice ni ma din kallon da ake yi min kenan. Wai me yasa ne mutane suke son su ɗauki maganar da ba alkhairi bace su ta yadawa? Ta tabe baki ta kau da kai, gaya musu aka yi aiko. Ita magana lokacin da take cikin ka ne kake riƙe da linzaminta, amma da zarar ka sake ta ta fito to mutane za su ja linzaminta su kai ta inda suka ga dama a yanayin da suke so. Ba shi da abin da zai sake faɗa, don haka ya shiru, ita ɗin ma shiru ta yi. Kowa da abin da yake tunani. Jima haka da ya ce Rabi ta tura ledojin zuwa yanzu ta gama zuba kayan a ciki, ta kukkulle, ta ɗago kai ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Duk da haka babu abin da zan iya yi miki sai dai na ƙara baki haƙuri, kuma duk da haka ina so zuwa gobe ki sake duba yiwuwar zan yi wannan ƙara, a samu a yi sulhu a gida. Insha Allah wannan magana idan muka barta za a gaji a daina yin ta, tunda ni dai ina nan tare da ke da izinin Allah. Hun kawai ta ce. Jima haka dan ya miƙe sai yana faɗin bari na je na shirya na fita, kada ya ce fa nan ke samu matsala ko. Ta dariya, gara kam ka ba da himma, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a. Bai daɗe da fita ba Ahmad ya buga mata ƙofa, ta ce ya shigo. Yana shigowa ya zauna nan kusa da ita, ce Hajiya Momi mai turare, bari in ɗauko riga ta ki goge hannunki da ita, domin idan na shiga kasuwa in ta baza kamshi. Ta yi dariya tana ce mashi ka kai saye in kaya ne. Suka ɗan yi shiru jin kaɗan ya ce Momi, abba cewa yake janye ƙara ko? Ta kalle shi da mamaki, dan a iya sanin ta ba a yi wannan zancen a gaban shi ba. Ta san dukkanin su da kanta ta gaya musu halin da ake ciki. Dan Maduma shine yake biyan lauya duk wani charges kamar yadda Abba ya umarta. Jiya kawai suka fara maganar janye kara, amma wai har ya sani. Ta murmushi ta ce CID officer kenan, haka ya ce wai akwai matsala. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci, tana kallon sa yana satar kallon fuskar ta. Ya juyo ya fuskance ta gabaki ɗaya maraice ware tafukan hannuwansa kamar mai bara. Momi, dan Allah karki janye. Ta dan zaro ido tana murmushi ta ce Muhammadu, kai baka son zaman lafiya ko? Ya kawar da kai yana shafa kiya, wallahi Momi kin san ba haka ba ne, amma yarinyar ba ta da mutunci ne ko kaɗan, ya kamata a ja mata kunne ta ji zafi sosai. Ta ɓata rai, matar ubanka ce yarinya ko? Ya kawar da kai yana tunanin ta inda zai ci gaba, kafin ya magana aka sake buga mata ƙofa, ta ce a shigo. Salim ne yana shigowa kafin ya rufe auta ma ya biyo bayan sa. Inda ya bar ƙofar a buɗe suka zauna a gabanta suka zuba mata ido. Madi ya ce Momi dan Allah karki janye. Salim ya ce ai ba za a janye ba Momi, ki bar ta kawai ta je ta yi bayani. Ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, ta ma rasa me za ta ce. Kafin ta ce wani abu Ahmad ya shigo da kofin shayi a hannunsa. Bayan sun amsa sallamar sai ya zauna a gefen gado saboda kusan sun cike kasan. Momi, secret meeting ake yi kenan ba a kira mu ba ko? Ya faɗa kafin ya gama zaman. Ta dariya ta ce a'a, kannanka ne suke zuga na yi shari'a da matar ubanku. Ya dariya yana duban su ya ce me kuke ci na baka yana zuba? Ai jibi ne ranar da za a tsine uwar mai ƙarya a bainar nasi kuma babu fashi. Ta bi shi da kallo gabaki ɗaya yaran suna bata mamaki. Ahmad ɗin ma da take jin shi ba zai iya bin layin su ba, zai iya bata haƙuri, yau shine yake wannan magana. Suka yi dariya gabaki ɗayan su. Salim ne ya ce ai Momi ba za a janye ba, kawai ki barta ta yi bayani.
Ya ƙara cewa, kin san Allah momi, gara gara a batta ta ji jikinta, saboda yarinyar nan kwata-kwata ba ta da mutunci. Wallahi momi, ba za ki gane wulakancin yarinyar nan ba. Da ba kya nan fa ba ki ga rashin mutuncin da ta dinga yi mana ba. Auta ya ce sosai kuwa, ga satar tsiya. Ta juya za ta yi ma Khalifa magana, ya ce ƙwarai kuwa, nan aka kama yaro da siga da kaji har da fulawa ta kunsa masa wai ya kai wa ummanta. Wallahi a tsakar gida ya bari abu ya kama shi. Ta kama ba tana mamaki kafin ta ce wani abu Ahmad ya ce kuma mu ɗin nan ma fa ba barin mu ta yi ba. Don wallahi da ta samu dama ba za ki da ki tarar da mu ba. Shi ma dukan har aljanu ta turo mishi su tafi da shi. Ta kama baki ta zaro ido, maganar maman Farida ta tabbata kenan. Kai Ahmadu, yaushe aka yi haka? Kuma wa ya ce muku ita ce? Nan suka labarta mata yadda abin ya faru da kuma abin da aljani ya faɗa ta bakin Madu. Khalifa ya ce kin ga kuwa wace mace ce a rayuwarsa da za ta turo aljanu su tafi da shi a wai wani kan dutse a wannan lokacin idan ba ita ba ce? Ta buɗe baki za ta yi magana, Ahmad ya ce ita ce kawai saboda tana jin haushinsa yadda suke da Abba, tunda ko me za ta ce a siyo mata ko a bata kuɗi sai dai a ce Madu ya bata. Ta ce Allah ya kyauta, ko ma wace ce dai ta gani a kanta, idan kuka biyo wa irin wannan sai a zo a bata goma ɗaya bata gyaru ba. Madi ya ce shi kanshi abban fa saura kaɗan ta kai shi lahira, ba ki ga yadda ya dinga amai da guda ba, sai da ya kwana a asibiti. Ahmad ya ce sai ma kin ji ɗaya tsiyar da ta yi mishi. Shi da Madu sai ya gyalgyale da dariya, ta ce ai ni ban ce muku zan janye ba, ko da za a yi sulhu to sai dai a yi shi a kota, amma ko ba a gida ba. Ai kowa ya shaida tunda ita ma ba a ɗaki ta min sharri ba. Yawwa momi. Nan suka zauna suna ta labarin abubuwan da ya faru da bata nan, suna gaya mata har sai da Salim ya nuna mata bidiyo ɗin damben da Sauda da Zulaiha suka yi. Suna ta dariya, ta ce amma dan Allah Salim ka goge wannan bidiyon, ka ji ko, ba na son lalata. Ya mayar da wayarsa aljihu yana faɗin ai zan goge ne momi. Duk kuwa Abba a hargitse ya fito daga falon momi. Yanda ya ji tana faɗin wai har ana cewa kan jama'u ce da ita, abin ya firgita shi. Wato yanzu kenan shi ma kallon da ake mishi kenan. Wannan wace irin masifa ce? A haka ya koma falon Sauda, babu kowa a falon, dan haka ya wuce daki ya shiga wanka. Yana yi yana ta tunani, kwakwalwar shi ta kasa hutawa. Wa menene zancen da mai aikin Sauda ta ji tana faɗa ne har ake waɗannan maganganun? Jiya ta gaya mishi wasu sun daina kula ta, yau kuma ana gaya mata wai tana da kanjamau shi yasa ta tafi. Kar da Sauda abin da ta ce mai aikin ta kenan kafin ta tafi. Yana fitowa daga wanka ya shirya ya fito falon, zuwa lokacin ita da yara duka suna falon suna cin abinci. Ya wuce su bayan ya gaisa da sanarwa da suke ta yi mashi magana. Ya zauna kan tebur ya fara cin abinci. Kafin ya gama cinye abincinsa yaran sun gama duk sun fice tsakar gida. Ta kwashe kwanukan ta dawo kan tebur ɗin ta zauna akan kujerar da take gefen wanda yake kai. Kallon ta kawai ya sau ɗaya mayar da hankalinsa kan kwanon abincin da yake ci. Suka yi shiru na ɗan lokaci, ya gama cinye biredin da shayin. Saura farfesun kifin, ya ɗauki cokali ya fara shan farfesun. Nan ta ɗan gyaran murya ta ce, Abban nan wara kun yi magana da momin kuwa? Ya kalle ta suka haɗa ido kafin ta gane me hakan yake nufi, ya ajiye cokalin da yake hannunsa a cikin kwanar kamar wanda cokalin yawa zafi, ya tsatsare ta da idanuwa. Wai wannan maganar da ake yi yaushe ita mai aikin naki da kika ce ita ta fitar da maganar ta ji? Na san dai lokacin da kika yi min maganar da daddare ne ba ta gidan, da kika maimaita da safe kuma ba ta zo ba, to a ina ta ji? Sai ta ji tambayar kamar daga bakin ɗan sanda ko lauya. Ta ɗan diriri ce musamman da yake ya tsatsare ta da idanuwan shi. Ta sunkuyar da kai tana so sakiya ta ce ai ba a lokacin ta ji ba. Mamaki ne ya bayyana a fuskar sa, to a yaushe ta ji? A da kawai take yi Allah ya kawo wani abin ya ɗau hankalinsa saboda ba ta son ta bashi amsar. Shi kuma ya ki daina kallonta. Bai ba ta ƙofar da za ta yi mishi ƙarya ba, don haka da ta gaji da shirin ta ce dama ina waya ne ina tunanin ta ji a lokacin da nake wayar, ita kuma tana wanke-wanke a bayan kicin ɗin. Tsananin mamaki ne ya kara a fuskarsa yayin da kansa ya kara kullewa, ya gyara zama ya jingina da bayan kujera. Har yanzu idanuwansa a kanta. A ashe ma ke kika ɗauki waya kika riƙa yaya ta zancen da kanki, ha kawai kika tsara wa kanki zance kuma kika hau yaɗawa ta waya. To ai ke ce kenan kika fitar zancen kika bayar da shi a matsayin abin da kike da tabbas a kai. Ai mai aikin ki ma ba ta da wani laifi. Ta sauri ta katse shi saboda yanda yake nema ya ce ita kaɗai ce mai laifin. Wallahi ita ce, ni fa babu wanda na faɗawa. Hawayen da take riƙewa ne suka kubce ya harare ta.
Kika ce min waya kike yi ta ji. To wa kike gaya wa zancen a wayar, bayan kuma sai da nace da ke ki bar wannan maganar? Amma saboda ban isa ba, kin saka sharri a zuciyarki har waya kika dinga yi kina yadawa ko? To ai yayi miki kyau, shikenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.